Waɗannan ma suna daga cikin kyaututtukan da zan bayar. Kyauta ce ta Dawa Vita daga kamfanin Golden Fen. Ana sarrafa wannan garin Dawa Vita ne a cikin minti 15. Kaga an samu ci gaba, sauƙi ya zo mana. A cikin awa, a cikin minti 15 za ka iya mallakar tuwonka na dawa har ma ka yi ɗumame. Gaskiya wannan ba adadi, duk mai rabo in ya zo zai iya samu. Kuma a kullum zan bayar.
Ga atamfa, ga Dawa
Vita. Da da da.
To jama'a, wannan fa garaɓasa ta rage gare ku, ba kowa ne ya kawo shi ba, ƙawaye ne. Za ka iya ci, za ki iya ci, za ku iya ci, za mu iya ci.
Dawa Vita na mace ne mai tafiya da zamani.
Hakika fim ɗin Ƙawaye ya yi kyau, ya faɗakar kuma ya ƙayatar. Sannan mashiryin shirin fina-finan Naziru Ɗan Hajiya ya ba da duk abin da ake buƙata ya samar, ya yi matuƙar ƙoƙari. Sannan ita kanta mai kamfanin, wato Hafsat Idris, ta yi ƙoƙari, namijin ƙoƙari. Don ko namiji ne zai ɗau wannan fim ɗin, iyakacin ƙoƙarin da zai kenan.
Assalamu alaikum, sunana Hafsa Idris. Hakikanin gaskiya ina matuƙar farin ciki ganin yadda aka yi tattaki zuwa kallon Ƙawaye daga nesa. Jama'a da dama sun zo domin kallon wannan fim ɗin. Duk wanda ya zo, Allah Ubangiji ya mai da shi gidajensu lafiya. Na gode, Allah saka da alheri. Amma fa kar ku mance, har yanzu ana cigaba da kallon Ƙawaye a Film House da ke Ado Bayero Mall. Hajiya Ummi, na ji an ce tun daga garin Kamaru cikin birnin Duwala kika yi tattaki kika zo domin kallon wannan ƙayataccen fim ɗin namu mai suna Ƙawaye. Shin me ya baki, me ya burge ki a cikin fim ɗin, kuma me ya ɓata miki rai a ciki?
Gaskiya wannan fim ɗin ya burge ni sosai, ya ƙayatar da ni, musamman ma yadda na gani ana faɗakarwa akan ƙawaye. To gaskiya in haka ƙawaye suke, ƙawaye ba su da kirki, amma fa ba kowane ƙawaye ba ne, ana samun nagari, ana samun kuma ba nagari ba. To abin da ya fi ɓata min rai a cikin fim ɗin, wannan ƙazafin da aka miki akan cewa kin je ki hotel, kuma gaskiya abun ba haka ba ne. Ya kamata idan mutum zai yi abu ya tabbatar da cewa ya yi bincike, ya tabbatar da cewa gaskiyan abin da ya bincika ya gani haka ne.
Salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum.
Waɗannan ma suna daga cikin kyaututtukan da zan bayar. Kyauta ce ta Dawa Vita daga kamfanin Golden Fen. Ana sarrafa wannan garin Dawa Vita ne a cikin minti 15. Kaga an samu ci gaba, sauƙi ya zo mana. A cikin awa, a cikin minti 15 za ka iya mallakar tuwonka na dawa har ma ka yi ɗumame. Gaskiya wannan ba adadi, duk mai rabo in ya zo zai iya samu. Kuma a kullum zan bayar.
Ga atamfa, ga Dawa
Vita. Da da da.
To jama'a, wannan fa garaɓasa ta rage gare ku, ba kowa ne ya kawo shi ba, ƙawaye ne. Za ka iya ci, za ki iya ci, za ku iya ci, za mu iya ci.
Dawa Vita na mace ne mai tafiya da zamani.
To Malama Maryam, me ya fi burge ki a cikin wannan fim na Ƙawaye da kika zo tun daga garin Katsina kika zo kika kalla?
Gaskiya fim ɗin nan ya yi min kyau sosai, na kuma amfana da shi. Kuma in dai haka ƙawaye suke, gaskiya ba su da amfanin kulawa.
To me ya fi burge ki a ciki?
Gaskiya Hafsa ta burge ni sosai, irin jajircewar da ta yi akan fim ɗin.
Ok, kenan ni ban burge ki ba kenan.
A ke.
To tunda ban burge ki ba, sai ki faɗa min ni mene wanda ya zama na cewa ban burge ki ba a ciki, tunda Hafsa ce ta burge ki.
Saboda halin da kika sa Hafsa a ciki.
Duk da ban burge ki ba, to akwai wata gagarumar kyauta da zan baki. Ban san ta sakamakon haka kila zan iya faranta miki tunda kin ce ni ban burge ki ba a cikin, Hafsa ce ta burge ki. Babu komai, yanzu insha Allah Rabbi zaki koma garin ku da gagarumar kyauta da zai fito daga hannuna insha Allah Rabbi.
To Allah ya yarda.
To shikenan, nagode.
Here for a day or two. Let me show my way. Salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum.
Hakika fim ɗin Ƙawaye ya yi kyau, ya faɗakar kuma ya ƙayatar.
Sannan mashiryin shirin fina-finan Nazir Dan Hajiya ya ba da duk abin da ake buƙata, ya samar, ya yi matuƙar ƙoƙari. Sannan ita kanta mai kamfanin, wato Hafsat Idris, ta yi ƙoƙari, namijin ƙoƙari, don ko namiji ne zai ɗau wannan fim ɗin, iyakacin ƙoƙarin da zai kenan.
Assalamu alaikum, sunana Hafsa Idris. Hakikanin gaskiya ina matuƙar farin ciki ganin yadda aka yi tattaki zuwa kallon ƙawaye daga nesa. Jama'a da dama sun zo domin kallon wannan fim ɗin. Duk wanda ya zo, Allah Ubangiji ya mai da shi gidajen su lafiya. Na gode, Allah saka da alheri. Amma fa kuma ce har yanzu ana cigaba da kallon ƙawaye a Film House da ke Ado Bayero Mall.